الحمد لله، الحمد لله الذي بلغنا مواسم الخيرات وشرع لنا العبادات ليرفع بها الدرجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ine muku wasici da kaina da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, domin jin tsoron Allah shine guzurin mumini a duniya da kuma lahira. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah mahi cancanta jin tsoronsa, kada ku yarda ku mutu face kuna musulmai. Ya ku musulmai, a kwanakin nan na gaba za mu huskanci wata mai girma, wata na rahama, wata na gafara, wata na ‘yantarwa daga wuta, shine watan Ramadan, wanda aka saukar da Alkur'ani a cikinsa, wanda yake shiriya ne ga mutane, mai bayyanar da shiriya ɗin nan da kuma rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Wata ne wanda ake buɗe ƙofofin aljanna guda takwas, a rufe ƙofofi na wuta, sa'an nan a ɗaure shaiɗannu baki ɗayansu. Don haka yana daga cikin cika ta ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala da kuma cikar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya isar da mu a wannan watan mai albarka. Domin ya kamata idan muka samu kanmu Allah cikin iyawarsa ya kai mu wannan wata, to mu yi tattali, tattali gasgantacce ba na wasa ba, tattali na hanyar gyara zukatanmu da jikunkunanmu, tattali na gyara rayukanmu kafin bayyanannenmu, wato gyara zukatanmu kafin bayyanan jikinmu. Ya ku muminai, farkon abin da ya kamata mutum ya yi tattali a kansa a cikin watan Ramadan shine na farko ya tuba, tuba gasgantatta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, wadda ta cika sharuɗa ɗin nan guda uku ko guda huɗu. Wa shuruɗu taubati annadamu ala ma fata, wa niyyatu an la ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umri, wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Wayannan su ne sharuɗan tuba: annadamu ala ma fata, da na sani ga abin da ya kucce, wa niyyatu an la ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi, da niyyar ba za ya sake komawa ga wannan laifin ba ga abin da ya saura gare sa na rayuwarsa. Sa'annan wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha, ya bar saƙon nan wannan lokacin da yake yana aiwatar da shi, kada ya ce sai an jima ko sai gobe ko ba zaya 2027 ko ba zaya 2028 ko ba zaya 2030. Wasanar da kai wa ma adraka, wasanar da kai za ka kai wannan lokaci. Lokacin da ka tuna Allah, tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan sharaɗi na ƙarshe na huɗu shine raddul mazalim, mai da zalunce zalunce idan mutum ya taɓi haƙƙi na bayi na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan yana daga cikin farkon abin da ya kamata mai isti'idadi, mai huskantar watan Ramadana ya kamata ya tuba ga Allah daga zunubai waɗanda sun ka gitta masa tsakaninsa da jin daɗin ɗa'a ta Allah, domin sabon Allah na hana jin daɗin ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin da yawa saɓon da ke haramta ma bawa albarka ayyuka kyakkyawa. Don haka mu huskantu zuwa ga Allah da zukata masu jin tsoron Allah, mu sake sabunta zamaninmu da tuba, domin Allah maɗaukin sarki yana cewa ku tuba zuwa ga Allah baki ɗaya, ya ku muminai, domin ku samu babban rabo. Abu na biyu wanda ya kamata mu yi tattali a kansa shine gyara niyyarmu da kuma ihlasi ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan ibadodin da za mu yi. Ya zama na cewa mun yi azumin nan na watan Ramadana muna masu yin imani da Allah, muna masu neman lada. Sa'an nan kada mu yi shi domin al'ada ta hukuntar da haka, mun tashi mun ga ana azumi sai mu yi. Kada ya zamana mu kasance haka nan. Sa'an nan kada mu yi shi don a yaba a cewa ne mai ƙoƙarin azumi ne. Sa'an nan kada mu yi shi saboda maƙwabtaka da mutanen da ke yi, bal mu yi shi shi azumi Domin ɗa'a ga Allah da fatan ladan Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya yi azumin watan Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada, to Allah maɗaukin sarki zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Abu na uku wanda ya kamata mu yi tattali a kansa shine shiri na musamman game da yin bautat da yin ɗa'a. Ka shirya, ka samu cikakken shiri na abin da ya shahi shirin ibada, kowace fuska ta ibada, kowane nau'i na ibada, na abin da ya shahi tsare salloli a cikin lokutansu da yawaita karatun Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Wasu bayan Allah sai kaga suna sarki Alƙur'ani cikin kwana 3, wasu cikin kwana 10, wasu cikin sati ɗaya, wasu cikin wata. To ka yi ƙoƙari dai alal aƙalli kada ya zama na watan Ramadana har ya shigo ya fita baka sabki Alƙur'ani ba ko da so ɗaya ne. In kuma son samu ne ka zan cikin mazaje, inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا فتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليس لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Ka kasance cikin waɗanda ke sabke shi ko kwana 7 ko kuma kwana 3 ko kuma kwana 10. Waɗannan su a class waɗanda suke zaɓaɓɓi. Ya zama na kawo ƙoƙari, saboda wata ne wanda idan ya wuce kuma fa sai wani yawancin rai. Ya ku bayan Allah, hakika watan Ramadan wata ne na Alƙur'ani, wata ne da ake son a yawaita karatun Alƙur'ani, domin haka Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta shi a cikin Alƙur'ani. Ya ce watan Ramadan wata ne wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, fi hudan linnas, a cikinsa akwai shiriya ga mutane, wa bayyinatin min alhuda wal furqan, kuma mai bayyanar da shiriyar nan, kuma mai rarrabe a tsakanin ƙarya da gaskiya. Don haka mu yi tattali ga kawunanmu wani wuridi. Ai nan ƙasa Hausa an san wuridi. To abin da dama mallamai na namu na zaure ke nuhi da wuridi shine ka samu wata ibada wadda ka keɓe makanka. Ibadan nan ta sallah ce, ibadan nan ta salatu ga manzo sallallahu alaihi wasallam ce, ibadan nan ta yawan karatu Alkur'ani, ibadan nan ta yawan hailala ko hauƙala ko abin da ya kama da haka. To wannan shine ake ce ma wuridi. To ka lazimci wannan, ya zama na cewa ka saman makanka wani wuridi ka keɓe. Cikin Ramadana zan dinga yin sallah kaza da dare, cikin Ramadana zan karanci hijifi 10 ko hijifi 5 a cikin watan Ramadana dan nan har ya ƙare. Cikin Ramadana zan dinga yin la ilaha illallah mai yawa, zan yawaita istighfari mai yawa, zan yawaita hauƙala la haula wala quwwata illa billah mai yawa, za ka yawaita ayyuka na alkhairi, sadar da zumunta. Duka wannan shine abin da ake nufi da wannan. Don haka ka tanadan makanka wani wurdi wanda ya zamana cewa za ka dinga yi a cikin wannan wata ɗin mai albarka na karatun littafin Allah da tsayuwar dare da kuma yawaita zikiri da yawaita addu'a. A yawaita addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'af anna, musamman a kwanaki 10 na ƙarshe a cikin watan Ramadan. To ya zamana mu yawaita addu'a. Ƙasarmu tana da buƙatar addu'o'i daban-daban. Kai kanka kana da buƙatar addu'o'i, ‘ya'yanka da matanka ka saka su, ‘yan uwanka musulmi ka saka. Ba mu da makamin da ya wuce addu'a. Mu yi amfani da waɗannan makaman masu missiles. Babu makami mai missile ɗin da ya wuce addu'a. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawalin karɓa addu'an mai roƙonsa. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awatad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce musu ina kusa gare su, ina jin roƙon da suke yi, kuma na yi musu alƙawalin zan biya musu buƙatocinsu. Don haka su yawaita yin addu'a, ni ko na yi alƙawalin zan biya musu. Kai da ke da wannan garaɓasa, mu yawaita addu'a, mu yawaita abin da ya shahi zikiri. Sa'an nan abu na huɗu Wanda ya kamata mu yi tattali a cikin wannan wata mai shigowa shine tsarkake zukatanmu daga harsada, tsarkake zukatanmu daga jin haushi na 'yan uwanmu. Kaga wani ya samu wata ni'ima, ya samu ɗaukaka a kanka, yi haƙuri, kai ma naka lokaci zai zo, domin Allah bai mance da kai ba. Shi da ya bashi ba ya mance da kai ba, kana nan ya san cikin bayinsa kake. Kuma in har ya haramta maka wannan abu, ya san dalilin da yasa ya haramta ma. Kada ka kama damuwa da ci gaban wani bawa, domin harsada wallahi barkata mutum take, ta lalata mishi jiki, ta lalata mishi zuciya, ta lalata mishi rayuwa, ta lalata mishi al'amuransa baki ɗaya. Ma ra'aitu zaliman ashbahu bil mazlumi min alhasid. Alamai suka ce ba a taɓa ganin azzalumi ba wanda ya kama da shi ake zalunta fiye da mai harsada, domin tsari ne Allah ne ya tsara bawa zai zamo, kai ko ka ce baka yarda ba, sai ka ga baya gare sa. Yaya za a ce ya yi ka kaza, ya yi ka kaza, yaya za a ce ya samu kai baka samu ba? Wani lokaci Allah yana iya ma bawa jinkirin al'amari sai nan gaba ya bashi. Don haka kada mu damu, mu dai ci gaba da roƙon Allah. Komi ya tsananta, to Allah ne mai sauƙaƙar da shi. Don haka kuma mu kasance masu yawaita sadar da zumunta a cikin watan Ramadan, mu dinga yin rangwame ga mutane, ko sun yi maka laihi ka yaye musu. Haka ne ɗabi'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Allah yana yafe ma waɗanda suke yafewa, Allah yana rahama ga waɗanda ke tausayawa su yafe ma 'yan uwansu. Sannan mu sani cewa watan Ramadan wata ne, makaranta ne na kyakkyawan ɗabi'u kafin ma yawaita ayyuka na ibada. Babban abin da watan Ramadana ma ya fi karantarsuwa da shi kafin yawaita ibada shine kyakkyawan halaye na gari da mu'amala mai kyau da yi ma 'yan uwa musulmi afuwa da yafe musu. Ya ku bayan Allah, abu na biyar wanda yake kuma na ƙarshe shine yin wato yawaita kyautatawa zuwa ga wato mabukata da talakawa, da yawaita yin sadaka, da yawaita ciyar da masu azumi lokacin da za su buɗe baki. Ka tanadi, musamman ina masu dukiya, ina gwamnati, a tanadi manya-manyan wurare, halakat, sufura-sufura, zagayayya wadda za a dinga ciyar da mabukata. Suna nan da yawa a cikin ƙasanmu, wanda idan mai azumi ya ci abinci naka ya buɗe baki da shi, ya maka addu'a, addu'an nan shi kenan ta tafi. Don haka duk abin da ya sauƙaƙa maka, kada kuma ka ce sai gwamnati, ya kai bawan Allah, kada ka ce sai masu kuɗi, a abin da ya sauƙaƙe maka, in kunu ne, in koko ne kake da hali, yi gora guda ko jarka guda ka kawo a raba wa mutane su sha. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah maɗaukakin sarki zai gode maka da haka nan, don shi ya san iyaka ƙarfinka ka tsaya. So da yawa ₦1,000 kafin naira miliyan 100 a wajen Allah, saboda kyakkyawan niyya, sa'an nan da kuma ƙarfin halin da wannan mai ₦1,000 ya yi ya basuwa, alhali wanda ya bada miliyan 100, in ai compare and contrast ne, shi wanga ya fi dauriya wanda ya bada ₦1,000 ga abin da ya ɗebo cikin abin da a cikin dukiyarsa. Wani naira nan 1,000 ta gare sa, ya yi shahada, ya yi sacrifice, ya ga bari ya bashe ta don Allah. Amma wani multibillionaire ne, amma yana jin ciwon ya hidda abin da zai ba Allah. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fa yudaifuhu ad'afan kathira. Wa zai ba Allah rance rance, sai Allah maɗaukakin sarki ya lunka masa lunkin balinki. Don haka abin da duk ya sauƙaƙa maka a cikin wannan wata, ka yi alhairi, ko da dabino ne ƙwara 10 ka sai ka raba ma masu azumi, ko ƙwara 100, ko duk abin da ya sauƙaƙa gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi kyautan mutane, mafi alkhairin mutane. Sa'annan a cikin watan Ramadana ya fi kyauta, ya fi alkhairi. Ya ku musulmai, Kada ku sanya watan Ramadana watan cin abinci kawai da watan shan abin sha da watan hira. Sai ka ga wasu ba sa kwana a cikin watan Ramadana in dare ya yi, amma kuma marmakon su yi amfani da wannan su karanta Alƙur'ani, su yawaita alkhairi, su yawaita ɗa'a ga Allah, sai zan hirar banza, faɗi banza, faɗi wofi kawai. To mu yi taka tsantsan da wannan. Ku sanya watan ku na Ramadana ya zan watan Alƙur'ani, watan tsayuwar dare, watan rahama, watan kyautatawa. Domin duk wanda ya riski watan Ramadan ya zamana cewa ba a gafarta masa ba, to wallahi ya yi babbar hasara. Ya ku bayan Allah, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu ga son yin azumi da karatun Alƙur'ani, mu saba musu da yin sallah da yin ɗa'a ga Allah, mu sanya gidaddajinmu su zama gidaddaji na ambaton Allah, ba gidaddaji na wasa da rafkana ba. Ka tanadi ƙaton sikirin ka aje, in an ka ga Arewa 24 sai a ga wata tasha, tashoshi waɗanda suke al'amuran da ba sa amfaninka, ba sa amfanin ‘ya'yanka, ba sa amfanin matanka. A ko da abin ga, domin ba a cewa sanya sikirin aibi ne, domin durma addahar kaifa madara, duk yadda zamani ya zo ka bi shi haka nan. Idan aka sa, to a kula miza a gani. Akwai Sunna TV, akwai Manara TV, akwai Wisal Hausa TV, akwai tashoshi daban-daban na Alkur'ani, akwai Kanatul Qur'an. Ƙasashe na Larabawa suna da Iza'atul Qur'anil Karim, akwai ta Masar a Jami'atul Azhar Sharif, wadda tana da gidan talabijin wanda 24 hours karatun Alkur'ani ne. Akwai ta a Saudiya. Don haka talabijin abin da ka kamo a cikinsa shine alhairi, wanda in ya zanna alhairi, idan sharri ne sharri. Don haka mu yi taka tsantsan, ba shari'a ta hana asa ba, shari'a ta yarda duk wani abu wanda zai kawo alhairi a tanade shi, amma idan ya za abu ne wanda ya haɗu da alhairi da sharri, to a amfana da alhairin nan, a kore sharri. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna muwafaƙa, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna gafara. Sa'an nan ya ku bayan Allah, ku sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da taslimi zuwa gare sa. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah shi sadar da mu ga watan Ramadan. Allah shi sa muna da rabon ganin wannan wata na Ramadan. Allah shi muna albarka. Allah shi muna albarka. Allah shi taimake mu ga yin wannan azumi na watan Ramadana cikin ƙoshin lafiya da wadata. Allah ka lilwanta mu, Allah ka lilwanta mu, ka buɗe taskoki na arziki ka zubo muna ya rabbal alamin a cikin wannan wata, kuma ka ba mu ƙarfin yin ɗa'a gare ka na yin azumin da sallah da wato karatun Alƙur'ani da ƙiyamun laili da askar ya rabbal alamin. Allah ka arzita mu da kame ganinmu da kuma tsare halussanmu da wannan watan da za a shiga da ma dukkan watanni na shekara. Ya Allah, ka sanya mu cikin waɗanda za ka karɓi ibadodinmu, kada ka sanya mu cikin waɗanda ka haramta ma'ayyuka na alkhairi. Ya Allah, ka gyara muna zukatanmu, ka gafarta muna zunubanmu, ka yi muna rahama, ka gafarta ma matattunmu, ka kuma warkar da marar lafiyanmu, ka taimaki addinin Musulunci da musulmai. Ya ku bayan Allah, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare muna wannan jiha tamu, ya kare muna ita daga kowane irin makaruhi. Allah ka sanya muna albarka a cikinta, ka buɗa muna taskoki na alkhairi. Allah, duk wanda ya nufe mu da sharri, ko ya nufi jihar mu da sharri, ko ya nufi ƙasar mu da sharri, Allah ka mai da sharrin nan zuwa gare sa. Ya Allah, miyagun mutanen da ke nufin wannan ƙasa tamu da sharri, Allah ka mai da sharrin nan zuwa gare su, ka sanya su su shagaltu da kawunan su kafin su azabtar da wasu. Ya Allah, ka tsare Najeriya. Ya Allah, ka yi muna maganin 'yan Boko Haram. Ya Allah, ka yi muna maganin 'yan kidnapping. Ya Allah, ka yi muna maganin Lakurawa.
Ya Allah, ka san su, ka san waɗanda suka yi sponsoring ɗinsu na cikin gida da na waje. Allah, ka magance muna su, ka zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya, ya rabbal alamin. Allah, ka lilwanta muna, ka gafarta muna, ka tausaya muna, kada ka kama. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa aqimu ila salatikum yarhamukumur rahman. الحمد لله. الحمد لله الذي بلغنا مواسم الخيرات وشرع لنا العبادات ليرفع بها الدرجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي زاد المؤمن في دنياه وعدته في آخره. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، نستقبل بعد أيام شهرا عظيما، شهر الرحمة والمغفرة والعتق من النار، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. شهر تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران وتصفد فيه الشياطين. وإن من تمام شكر الله على بلوغ هذا الشهر المبارك أن نستعد له استعدادا صادقا، استعداد القلوب قبل الأبدان، واستعداد النفوس قبل المظاهر. أيها المؤمنون، أول ما ينبغي أن نستعد به لرمضان التوبة الصادقة إلى الله. فكم من ذنوب حالت بيننا وبين لذة الطاعة، وكم من معاص حرمتنا بركة الأعمال. فلنقبل على الله بقلوب خاشعة، ولنجدد العهد معه. قال الله سبحانه وتعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وثاني استعداد عباد الله تصحيح النية والإخلاص لله تعالى، فنصوم رمضان إيمانا واحتسابا، لا عادة ولا رياء ولا مجاراة للناس، بل طاعة لله ورجاء لثوابه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. عباد الله، وثاني الاستعداد لهذا الشهر المبارك التهيؤ للعبادة والطاعة بالمحافظة على الصلوات في أوقاتها، والإكثار من قراءة القرآن، فإنه كلام الله الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، فإن رمضان شهر القرآن. قال الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فلنعد لأنفسنا وردا يوميا من كتاب الله، إما أن تختم هذا الكتاب من خلال 3 أيام، أو في 10 أيام، أو في شهر كامل، أو ما تيسر لك أيها العبد، فإن كتاب الله فيه خيرات كثيرة. ولنحرص على قيام الليل، لأن الله سبحانه وتعالى ينزل في آخر الليل يقول: من عنده حاجة فيقضي حاجته، ومن يريد أن يستغفر فالله سبحانه وتعالى يتوب عليه. وكذلك الذكر، فعلينا أن نكثر الذكر في هذه الأيام والدعاء، لأن الله سبحانه وتعالى يحب عبدا الذي يكثر الدعاء إليه. قل ما يعبأكم ربي لولا دعاؤكم، ولولا دعائنا إلى الله سبحانه وتعالى لما أعبأ الله سبحانه وتعالى لنا. فلنكثر من الدعاء، لأن كل شيء اشتد فإنه يزول بكثرة الدعاء. رابعا عباد الله، هو تطهير القلوب من الأحقاد والضغائن، وصلة الأرحام، والعفو عن الناس، فإن الله يعفو عمن عفا ويرحم من رحم. فرمضان مدرسة للأخلاق قبل أن يكون موسما للعبادات. عباد الله، الخامس مما ينبغي أن نستعد به في شهر رمضان الإحسان إلى الفقراء والمحتاجين والصدقة عليهم وتفطير الصائمين. فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان. أيها المسلمون، لا تجعلوا رمضان شهر الطعام والشراب والسهرات، بل اجعلوه شهر القرآن والقيام والرحمة والإحسان. فمن أدرك رمضان ولم يغفر له فقد خاب وخسر. عباد الله، ربوا أبناءكم على حب الصيام، ربوا أبناءكم على حب الصيام، ربوا أبناءكم على قراءة القرآن وتدبره وحفظه، ودعوهم وعودوهم على الصلاة والطاعة، واجعلوا بيوتكم بيوت ذكر وعبادة، لا بيوت لهو وغفلة. عباد الله، ثم صلوا وسلموا على خير البرية، فقد أمركم الله بذلك فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين، وبارك لنا فيه وأعنا فيه على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا من المحرومين. اللهم أصلح قلوبنا، اللهم أصلح قلوبنا، اللهم أصلح قلوبنا يا رب العالمين، واغفر ذنوبنا. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، وارحم موتانا، واشف مرضانا، وانصر الإسلام والمسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.